أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon ganin wannan rana. A yau Lahadi 17 ga watan Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam 1439, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 shekara ta 2017. Muke karatun wannan littafi ta Muwatta Malik, riwayan Imamu Yahya bin Yahya, Allah ya ƙara masa yarda, al'andalusi. Mun tsaya a za mu tashi babi na shida daga cikin babukan wannan littafi mai albarka. Kamar yadda Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya sanya littafin shi a duk babi zai ɗauki hukunce-hukunce da dama, sai ya jera mana hadisai. Yanzu za mu shiga, mun wuto babi na farko, mun yi na biyu, yanzu mun zo na shida. Da fatan Allah ya ba mu ikon ganin babi na ƙarshen littafin inda rai da lafiya, alfarman Annabi. Malam ke cewa babu jami'il wudu. Malam zai mana babi, zai faɗin mana babi ne akan abin da ya tattara alola da hukunce-hukuncen alola. Sannan kuma cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, kafin ya shiga mana tsintsagwaran sai ya zo mana da duk, kafin ya shiga mana kai tsaye ga alola, saboda hikima da fitsana da fatsana da Allah ya hore masa, sai kaga ya ɗauko mana dukkan abin da yake da alaƙa da alola, imma yana ɓata alolan, imma yana sa ai alolan, imma kuma a'a, shi in an yi shi bai warware alola. Shi yasa yana tafe da hankali, watan irin jera yanda ya jera matsaloli a littafin shi bai saba ma hankali. Kaga yanzu nan muka fito baya akan duk abin da idan ya zama na wuta ta taba shi, duk mutum ya ci bai canza mar alola ba. To yanzu kuma zai gaya maka wasu abubuwa idan da za su faru, su wa'innan sun warware alola. Saboda menene? Za a ana harman za a shiga wani babi. Duk wannan babukan zai dinga jero mana babi iri-iri, maso alal khufai, wane ne wane ne, duk menene isti'dadan ga al'amarin sallah. Har yanzu bai shigo mana ya ce mana a'a ga yanda Annabi yake sallan ba tukuna. Har yanzu ana nuna maka matakai ne wanda ake bi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kafin a kai ga lamarin sallah. Ashe wannan ya isa ka san menene value na sallah, kima da daraja da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa sallah. Shi yasa ga Allah subhanahu wata'ala cikin lamarin shi rukunan musulunci guda biyar, kowanne zaka same shi daban-daban, amma banda sallah da zakka. Duk inda ka gansu galiban zaka same su a haka ne: aqimus salata wa atuz zakka. Inda aka raba sallah da zakka, to wannan zakkan ba tana magana akan zakka na kuɗi ba ne, tana maganan imani ne. Kamar a cikin suratul wani sura, idan ka dawo cikin suratul Fussilat, zaka ji Allah subhanahu wata'ala yana kawo su, amma zaka ji innal ladina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Allah ya za a ce wanda ba sa ba da zakka sun zama kafirai? Anan zakka ba zakka na dukiya ba, imani. Waɗanda ba sa imani da Allah sun zama kafirai. Saboda me? An raba zakka da sallah sai ta tashi akan abin da ake nema. Ina fata an fahimta. Amma sallah da zakka ta zo kimanin su 30 da wani abu a cikin addini. Ina fatan an fahimta. A shi yasa sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa duk wanda ko ka yarda da musulunci, idan ka ce ka raba zakka da sallah, ya ce wallahi ba zan gushe ba sai na yaki wannan mutumin. In dai za ka raba ba da zakka da sallah, saboda menene? Fundamental ne na Islam, rukunan musulunci ne guda biyu. Duk wanda ya sakaci da wannan, to baka gaskata hudun ka karyata ɗaya, ka bar musulunci. Shi yasa zaka ga Ibn Munzir, Allah ya ƙara masa yarda, a littafin shi Al-Ijma, shi babban malami, kai an hidimta mu musulunci. Shi da ya tashi Sai ya dinga bibiyan wajaje daban-daban inda a musulunci aka yi ittifaki, ƙarfin hujja, dalili da shauransu. Duk inda al'umman musulunci suka yi ijima'i akan hukunci, sai ya ɗauka ya ije, ya ɗauka ya ije, ya ɗauka ya ije, sai ya fitar mana da wannan kyakkyawan littafin nashi, gwal daga cikin gwalagwalai, al-ijma na Ibn Munzir, Allah ya ƙara masa yarda. Yace malaman duniyan musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaki, izgili kadai idan mutum yayi da sallah, izgili kadai in mutum yayi da sallah, gaba ɗaya ya fita musulunci ƙaulan wahida. Izgili ɗaya in yayi, ya izgili da musulunci, ya fita. To ballantana ya taɓa irin wa'innan, ko kuma ya faɗi magana mummuna a kanta, ko ya ce ya barta. To kaga daman sai nema wani addini ba wannan ba. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sa mun dace. Malam ke ce mana haddathni Yahya an Malikin an Hisham ibn Urwa an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam سئل عن استطابة فقال أولا يجد أحدكم ثلاثة أحجار. Wannan hadisi Imamu Yahya, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito mana daga babban malamin mu Imamu Malik. Shi kuma Imamu Malik ya karɓo daga malamin shi, shine Hisham ibn Urwa. Hisham bin Urwa mun ya yawan cin karo da shi saboda yana daga cikin jigajigan malaman Imamu Malik. Shi Hisham bin Urwa tabi'i ne amma makarami, domin tabi'ai kala kala ne. Akwai tabi'ai na farko wanda duk yawancinsu sun ga sahabbai, wasu ma an haife su sayyidina Rasulullahi yana raye amma suna ƴan ƙanana, ba su wayan da za su mayyaze shi da idan su ba kuma su ɗauke su yi addini tare da shi. To kaga waɗannan suna kibarut tabi'in, kamar irin su wane, irin waɗanda muka dinga jero su a baya. Ina fatan an fahimta. Irin su Sa'id ibn Musayyib ma misali, sirkin sayyidina Abu Huraira. Kaga waɗannan duk sun zama kibarus sahaba. Haka nan idan ka dawo ƙasansu sai ka samu mutawassitun, wanda suke tsaka-tsaki. Su ba su ga dukan sahabban ba amma sun ga wasu da yawa daga ciki. Ina fatan an fahimta. Su irin waɗannan su kuma da ba. To akwai kuma irin waɗannan irin su Hisham. Hisham bin Urwa shi min sigari tabi'i, yana daga cikin wanda tabi'i ne amma ƙarami. Shi yasa zaka ga galiban riwayan shi yana ruwaitowa ga babansa. Wane ne babansa? Shine wannan Urwatu bin Zubair. Wane ne baban Urwa bin Zubair? Shine Zubairu bin Awwam, wanda manzo Allah ya ce mishi dan aljanna ne tun yana duniya. Shine wanda ya auri Ummul babban baiwan Allah nan, Sayyidatuna Asma, yar Sayyidina Abubakar, wanda aka yi mata laƙabi da Zatu Nitaqain, wanda tun zamanin musulunci na farko ita take ɗaukan abinci a ɓoye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi hijira, tana ɗauka tana kai mishi, tana ƙullewa, tana wannan. Duk ya sa dan haka aka sa mata Zatu Nitaqain. Kuma ita ta haifi khalifan musulmi a wannan bayan haka, ana ce mishi Abdullahi ibn Zubair, wanda ya yi mulki a daular musulunci a yankin Hijaz gaba ɗaya. Ina fatan an fahimta. Ita sahabiya, babanta sahabi, sannan kuma ɗan da ta haifa ma sahabi na Annabi Muhammad. To shi wannan Hisham yana daga nan ya ruwaito daga baban shi Urwa bin Zubair. Shi wannan sananne ne, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance, manzo Allah su ila anistitaba, an tambaye shi akan watan ne. Akwai abin da malamai suke kiran shi lugha uku ne a nan: akwai alistitaba, akwai alistinja, akwai alistijma. Dukansu sai mutum ya bambance su. Idan aka ce alistijma shine tsarki na hoge ko kuma tsarki, dun a wani riwayan ma mai manzo Allah sai ya ala awala yajid ahadukum thalatha awadin, thalathata awadin. Manzo Allah ya ce, ah, shin ɗayan ku ba in zai tsarki ba ya samu watan kirare ko ɗan kara haka ko wani abu guda uku ba? Kenan ana yin shi da abu biyu: imma a yi da hoge, shine dutse, imma a yi da itace haka wanda za a katsa najasa da shi, kamar wanda ya je tsuguna ya bayan gida. Ina fatan an fahimta. Wannan irin tsarki in an yi ana ce mishi alistijma, shi ana yin shi ne da goge ba ruwa. Ina fatan an fahimta. Allah to akwai abin da kuma ake kiran shi alistitaba.
Alistitaba shi kuma da alistinja. Alistinja'u shine mene? Shine tsarki wanda ake yi na kama ruwa. Watan mutum yayi fitsari ne ko zai je ya tsuguna ne ya ɗiba ruwa, in ya je ya wanke shi. Ina fatan an fahimta. Shi ma wannan nau'i ne nashi. Shi ma alistitaba ɗin nau'i ne na listinja. Shi yasa wasu malamai sukan ce ai da alistiqabatu da alistinja'u lughatun wahida, duk lugha ce, ko a ce maka alistitaba ko a ce maka alistinja, duk wanda kai yayi. Amma ya tabbata a wajen malaman lugha, Allah ya ƙara musu rahma, sun ce baya yiwa alistitaba da alistinja ba a yin shi sai da ruwa, sai da ruwa. Kamar yadda shi ma alistijmar ba a yin shi sai da hoge ko kuma da tsakuwa ko kuma da irin watan ɗan kara ko itace haka. Allah to shikenan, idan musulunci ya kawo mana wannan guda uku, ta ina muka samu waɗanda za ka gani? Misali, wani sai ya ce maka ai in na yi da yamu ma yayi. Ko ba ana yin haka ba? Wani wanda bai fahimci musulunci ba sai ya ce maka ai yayi fitsari ne, sai ya ce maka amma ai tsarkin na yi da yamu. To nan lakhbaɗan da ke ciki, kurakuran da ke ciki, na ɗaya dai yamu shi abu ne tsahiri amma ba mutahhirin ba. Me yasa? Shi abu ne mai idan yamu ya taɓe ka a jikinka bai ɓata maka sallah ba. Kuma duk da yamu a jikinka ko majina, da yamu da majina jinsun wahid, ba sa sanya a ce ba ka da tsarki. Sai dai inda zai bayyana a gare ka sai a ce maka ƙazirun, shi ƙazanta ne. Akwai bambanci tsakanin ƙazanta da najasa. Ina fatan mun fahimta. Kamar misali yanzu ƙumba in an yanke shi, ƙumba ba najasa ba ne, hukun menene shi? Shi ƙazanta ne. Duk mutum ya bar ƙumba ya yi sallah, sallar shi ta yi. Ina fatan an fahimta. Ko kuma a'a, misali gashin kai ba najasa ba ne, amma menene shi? Shi ƙazanta ne. To haka shi ma hukunci yamu da wannan. To don haka ba za ka ɗauki abin da yake ƙazanta ka ce kuma za ka tsabtace najasa da shi ba. Ina fatan an fahimta. Duk wanda ya wannan ma bai yi ba. Sai dai idan ya yi bisa kuskure ne, kila wani ya yi tun yana ƙuruciya, to afallahu amma salaf, Allah ya gafarta abin da ya gabata, amma dai ba a yin shi da wannan tsarin. Ina fatan an fahimta. To abin da aka tambayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan, al-istiqaba, watan tsarki na wannan. Allah to baka gani ba ne ma, amma me kila wani ya ce ah to ai yanzu ba ana yin tsarkin hogen ba ne ko kuma ana yin wannan, amma yanzu akwai wani nau'i da duniya ta ci gaba aka zo ana yin tsarki da shi. Shine mene? Kaman toilet paper. Yaya kenan? Shi ma shari'a yana da magana akan shi, maganganu wala za su mala maganganu. Allah baka ga mazhaban Imam Malik ba ne, Allah ya kara musu yarda, kada ka yi da abu mai daraja kaman kuɗi, kada ka yi abu da mai kaifi don zai iya jin maka ciwo, kada ka yi abin da yake abincin mutane ne, kada ka yi, kaga duk ana sanya ma abin sharadi. Amma idan ka ɗauki toilet paper za ka gan shi wani takarda ne sauƙaƙaƙƙe wanda ba wani ƙima yake da shi ba, shi amfanin shi da shi galiban a wajen al'umma iyakan wannan. To idan da mutum zai amfani da shi a matsayin istijmar, ya zama da kuma ya tsaftace wajen yanda shari'a yake nema, wannan tsarki nashi yayi, ba dole ba ne sai ya sa dutse, yayi ya zama yayi istijmar. Ina fatan an fahimta. A to amma me da mutum zai istijmar ya tsarkin hoge, sai ya dawo kuma ya ce ya bi shi da ruwa, shin shari'a na son wannan? Bal shari'a ya fi son haka. Domin wasu mutane daga cikin mutanen yankin Madina sun kasance su duk in sun yi tsarki, in sun yi tsarkin istijmar, idan sun yi tsarki na hoge irin wannan, sai kuma su bi shi da ruwa. Akan wannan kadai Allah ya saukan musu da aya kusun da guda ayoyi ma a cikin suratul Tauba. Ha Allah yana inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu tuba masu tsafta. Allah kaga akan wannan kenan. Shi yasa tsafta yana daga cikin ginshiƙin abin da mu a addinin musulunci an gina shi da imani. Duk wanda bai kula da shi ba to imanin shi na da rauni. A addini duk da Allah ya yi su, ba a taɓa yin addini irin addinin Annabi Muhammad wajen tsafta, zuciya, jiki, riga, wasu ya baka fatahir, kai komi ana son ka zamo mumini ya zama tsaftatacce. Ashe idan ka ga mutum yana zaune wuju-wuju ko gajana ai magana ce Ai ko kuma a kalle shi a ce ai suwa na bawan Allah ne, zahidi ne. A'a, ba shi ne musulunci ba. Gama galiban inda muke kuskure wani lokaci, sai ka ga mutum sai gari ya ci zafi, ya yi man zafi da shauransu, ba kuɗi ba wannan, ya gama sharafin shi da sai ka gan shi ya ɗauki abin nan ya sa dukunkunanniyar riga da menene, a rinka ka ai suwa na bawan Allah ne, zahidi ne. To ya za mu yi mu gane zahidi? Ai zahidi ana gane shi mai tsoron Allah, mai guje ma duniya lokacin da duniyan ta zo mishi. Amma kai aka maka Allah baka taba kama miliyan 1 ba, ana kallon kawai ana cewa za ai mai gudun duniya. To ina duniya? Ai ba ta zo ba. Ai in ta zo ne muka ganta ga ta ƙuraratan a hannunka, sai muka ga kuma aikin naka ba ta duniyan kake yi ba, to a nan ne kake zama zahidi. Amma galiban wanda ake cewa zahidi ne wane ne a yanzu, a ba zuhad ba ne alga mala, shi dai mai dan neman rayuwar shi ne dai yana dan lallabawa ana tafiya. Amma wa'incan idan ka ɗauki magabata irin su Ibrahim an-Nakhai, irin su Imamu Junayd, irin su Hasanul Basri, da gaske suke yi algaftu mal. Hasanul Basri a ɗakin manzon Allah aka rene shi, ɗakin matan Annabi Muhammad ya taso. Ta goma shi na dukiya duk an tara musu da mene, ba ta shi suke yi ba algaftu mal. Ga duniyan amma sun ba ta baya. To kaga wannan sai mu ce musu zahirai. Amma wannan na yanzu da za a ce mishi ya dan taba alabiya a samu wani fatahi, duk zaka ga abin ya canza. A to ai ba baya yiwa ya zama abin nan a haka. Ina fata an fahimta. A to me manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce? Qala awala yajidu ahadukum thalathata ahjarin? Allah kaga tausasa murya irin na sayyidina Rasulullah. Baya yiwa tsakanin malami da ɗalibi. Shi al'ilmu rahimun baina ahlihi. Shi ilimi kulla zumunta yake da tausayi da soyayya, ya sanya alkhairi ga cikin al'umma. Kaga irin tambayan da aka yi mishi akan shin ayi tsarki na istinja, manzo Allah ce ba kwa ga da mutum zai samu duwatsu ƙwaya uku mana, kaga bai ce mishi tafi ka je ka samu ba. A cikin wannan tambayan gashi nau'i ne na istifham, amma me ake nufi da wannan? Allaqafa, ana neman rausasawa. Watan bubba ya zama na yana gaya ma mutane abu cikin sauƙi. Malami kada ya zamo da an mishi in ma muka tambayan da baka sani ba, ce baka sani ba, ka yi fatawa, shi ma faɗin baka sani ba ilimi ne. Amma menene ya zama na tsakanin malami da ɗalibi ya zama na khushuna, hali ta tsanani. Kalli dai sayyidina Rasulullahi tambayar da aka yi mishi, shi sa Allah yake yaban shi, walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawli. Da ka kasance mai zafin rai, mai fushi, mai wannan, ce kowa da ya fashe ya baka waje ya Rasulullah. To ba haka yake ba sallallahu alaihi wasallam. Yajib, ashe ya wajaba malami ma ya zama haka. Haka nan ɗalibi, shi ma ɗalibi akwai ladabin da musulunci ya bashi, yanda suke girmama sayyidina Rasulullahi, suke ƙarar da tunaninsu da dukkan abin da yake faɗi suke ɗauka. Gama matsalan da ke baruwa, malamin ya zo ya faɗa ya faɗa ya faɗa, ya tashi jiya yau, kuma gobe a zo a ce mar kaza, gobe a ce jibi a ce yaya, ko malami ba zai fushi ba saboda Allah. Amma misali shi sayyidina Rasulullahi jira suke yi na faɗi su aikata. To ya faɗa sun aikata, ya faɗa, malami ba zai gaji da ɗalibi ba. Amma yayi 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 a canza a canza, bal su ne ma suke neman su canza shi su koma ya zuwa duniyarsu. To kaga ai ba zai yiwu ba haka. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce awala yajidu ahadukum thalathata ahjar, da ma ɗayan ku ya je ya samu duwatsu guda uku mana. Kenan kaga ana tsarki da abin da yake wutiri ne. Amma a wajen wasu malamai wanda suka fahimta suka tara hadisan suke cewa da mutum zai iya yin tsarki da hoge guda ɗaya kuma ya zama na waina da garantin cewa tsarkin wannan najisan ya fita, tsarki ya inganta. In bai yi ba ya koma na biyu, na biyu da na uku dukkan su min babin istihbab ne, watan babin abin da an so ne. Amma inda tsarki yake da kyau shine na farkon. Shi yasa zaka galiban wanda yake tsarkin hoge da dutse ana buƙatan yayi a hankali ya kuma yi da kyau, domin zai iya yi yanzu yana tashi fitsari a jikin shi duk ya zubo ya bata wannan, kaga sai ya ta sallah sallan nashi bata. Ina fata an fahimta. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake magana amatu azabil qabri yana zuwa ne daga ina? Daga bawali. Bawali. Ina fatan mun fahimta. To ya kamata mu kula, Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi na gaba, malam yake cewa haddathni an Malik an Ata ibn Abdurrahman an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kharaja ila al-maqbara فقال: السلام عليكم دار قوم المؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، وددت أني قد رأيت إخواننا، فقالوا: يا رسول الله، ألسنا بإخوانك؟ فقال: بل أنتم أصحابي وإخواننا الذين لم يأتوا بعد، وأنا فرطهم على الحول. فقالوا: يا رسول الله، كيف تعرف من يأتي بعدك من أمتك؟ قال: أرأيت لو كان للرجل خيل غر محجلة في خيل دهم بهم، ألا يعرف خيله؟ فقالوا: بلى يا رسول الله. قال: فإنهم يأتون يوم القيامة غرا محجلين من الوضوء، وأنا فرطهم على الحوض، فلا يذادن رجال عن حوضي كما يذاد البعير الضال، أناديهم: ألا هلم، ألا هلم، ألا هلم، فيقال: إنهم بدلوا بعدك، فأقول: سحقا فسحقا فسحقا فسحقا. Wannan hadisi Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaice shi ga Imamu Yahya. Imamu Yahya, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito mana wannan hadisin ga Imamu Malik, shi kuma ya ruwaito shi ga Ata ibn Abdurrahman. Shi wane ne Ata ibn Abdurrahman? Shine Ibn Yaqub al-Haruqa, watan yana daga cikin mutane wanda ake jingina shi ga wannan mutum. Shi kuma ya karɓo an abihi, ya karɓo daga baban shi kuma daga Sayyidina Abu Huraira. Shi wannan Yaqub ya kasance, baban nashi ya kasance yana da riwaya daga hannun Abdullahi Ibn Umar da Sayyidina Anas ibn Malik da wasu daga cikin a'imma. Sannan Imamu Ahmad, daga cikin likitocin hadisi, Allah ya ƙara masa rahma, ya wasaka wannan mutumin, watan ya yarda da shi, ya yi mar stamp ɗin ya wuce, ya samu karɓuwa a wajen malaman hadisi. Sannan daga cikin almajiransa akwai wane? Imamu Malik, akwai Imamu Shu'ba, akwai Sufyanu bin Uyayna, akwai Sufyanu Sauri da shauran wasu daga cikin wa'annan a'imma. Sannan ya rasu hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 130 da ɗan kaɗan haka. Ina fatan an fahimta. Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce an Abi Hurairah radiyallahu an, ya karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, shine wanda sunan shi mafi inganci, mafi rinjaye, ga mafi inganci za a ce mafi rinjaye shine Abdurrahman bin Sakhar, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Sayyiduna Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kharaja ila al-maqbara, wata rana ya fita ya zuwa makabarta. Min haythu sina'atu lugha, wannan wajen yajuzu maqbira ko maqbara, amma maqbira min haythu ismul makan, makanun yuqbaru fihi amwat, watan wajen da ake birne mutane, maqbira yajuz fil lugha. Faqala mai sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da ya je makabartan: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun." Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana son ya koya ma al'umman shi babban al'amari, watan a nan ƙulla alaƙa tsakanin mutane rayayyu da mutattu. Ashe idan ka je, musulunci bai barka kawai ba, har daidai da masallaci, a daidai da makabarta inda ba su da shu'uri, ba ka ganin su, ba ka kai dai sai dai kaga kabari, ba ka san rayuwar da suke ciki ba, amma an so ka girmama ɗan adam ana da sallama. Sannan kuma a nuna maka akwai alaƙa, domin bayin Allah, masanan Allah, sufaye suna cewa gaba ɗaya alaƙan ɗan mutum ɗan adam da wanda mu da muke raye, alaƙan ne take canzawa. Maimakon mu muna alaƙa ne fi alamul jisman, bi ma'ana alamul maddi, wannan abu concrete ne, ka taɓe shi, in taɓe ka, in wannan, in wannan.
To sai a bar wannan duniya, sai a koma alamul arwah. Su sai su koma rayuwarsu irin rayuwa ce hayatun barzakhiyya, sai su koma suna irin wani rayuwa daban. Sai kaga kana alaƙanka da su, maimakon kai magana da ran shi da wane ne, sai ka rinka koma kana magana da mene? Da ruhi. Domin a wajen malamai muhaqqiqun akwai bambanci tsakanin nafsu da ruh, saboda ruh alaƙanta ya zuwa as-sama ne, alaƙatuha as-sama. Shi yasa zaka ga galiban at-ta'at, duk wani biyayya da Allah da wane ne da wane ne, sai kaga harkar ruhi ke kai gaba. Amma ita nafsu fa, ita abu ne wanda aka yi ta a ƙasa. A ƙasa ɗin nan akwai datti, akwai duniya, akwai menene. Shi yasa sai kaga Alƙur'ani yana kiranta ammaratun bisu, ta cike da mummunan abu, nafsin lawama, ga nan iri-iri zaka rinka ganin ta. Saboda menene? Ta koma addana, tana kaskanta saboda cutuwa da zunubi da shauransu. Amma ruhi galiban zaka ga alaƙar shi, shi yasa yafi alaƙa da alamul ulwi, sama fiye da ƙasa. Ita ko nafsu ƙasa ce zalla. To kaga sayyidina Rasulullahi sai ya so ya faɗakar da mu akan wannan alaƙa. In ba haka ba, mene hikiman? Misali, ka je a matsayinka na mutum mai hankali da shauransu, ka je makabarta kana musu magana. Shin kana zaton ana ma jini da kashi da digaggen mutum ne magana? Ba shi ake ma ba, mukhatabatul arwah ake yi ana. Ina fatan an fahimta. A shi ne sanan sayyidina Rasulullahi sai ya musu wannan, yace assalamu alaikum, ya musu sallama. Ashe kaga mutum yana mace yana raye, babu abin da ya kamata alakanka da shi na farko shine sallama. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Shine mene? Assalamu alaikum. Ina ba ta an fahimta. Kaga manzon Allah hamma sun gayi nan ya ce musu assalamu alaikum dara qaumil mu'minin. Allah min haythu sina'atul lugha, alama nusiba dar, dan me za a ce dara qaumil mu'minin ne ma'asharan nuha? Dan me za a ce dara qaumil mu'minin? Ad-dara anan nusiba ala ikhtisas, ala ikhtisas, watan kaman akwai wani fi'ili ne da aka yi hasbu din shi. Assalamu alaikum akhussu dara qaumil mu'minin, kaga an yi hasbu din shi, ko kuma azkuru dara qaumil mu'minin. Ina fatan mun fahimta. Gayi can al'allama Ibn Malik ina gaya maka cikin Alfiya, hayina nahnu al-araba afkha man bazal. To Allah, a ka'idan idan za a samu al-ikhtisas a lugha, dole ne sai an samu damir wanda ya taqaddama alaihi, damir kamar nahnu, kamar ana. To anan bai zo ba, me yasa? Ulama'ul lugha suka ce a'a, ai wannan al-ikhtisas ne min haisu mujarradul lugha, mujarradul lughawi, ba min haisu sina'atul lugha ba. Watan akwai bambanci abinda kawai an faɗe shi ne, ba wai a aikace a nazarce ba. A nazarce dole ne sai zamiri ya gabace shi, kamar yadda Ibn Malik ya kawo can nahnu al-araba. Kamar misali kace nahnu talaba, nahnu mubtada, at-talaba kaifa yakunu mansub? Ya kamata ya zama marfu ne saboda a samu mutabaqan mubtada da khabar. Amma kai mishi nasba anan, kai mishi ne al-ikhtisas, bi ma'ana nahnu dun akhussu talaba. Ina fatan an fahimta. To Allah, al-i'rab far'u al-ma'ana yajuzu kuma mene dari qaumil mu'minin ala a ala al-badaliyya, sai ya zama kaman shine badal na alaikum, alai ala harfu jarri, kum ɗin nan majrurin ne bi ala ko, sai ya zama wannan badal ne na wannan zamir. Ina ba ta an fahimta. Dari qaumin mu'minin. To maza Allah sallallahu alaihi wa sallam yace assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, dara qaumin mu'minin, gidan mu'minai, ku wannan gidan mu'minai. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu ma in Allah ya yarda watan wata rana muna nan riskan muku. Shi za ka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wata rana yayi ma wata mata janaza, bai can yayi ya ga matan ga ta ana tare da ita, amma kiftawa da bismillah kawai an rasa mata, an ɗauko ta an rufe an wannan. Manzo Allah ya tsaya a kan kabarin ta yayi kuka, yayi kuka, Ya ce masahabban shi ala mithli hadha fa'iddu, irin wannan da kuka gani to kowa ya shiri. To yau ina sayyidina Rasulullah, ina sahabban Annabi Muhammad? To mu ma mu yi shiri, wata rana mu ma haka sai ya faru akan mu. Ina fatan mun fahimta. To kaga a nan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna insha Allah bikum lahiqun. Sa Allah to ai abin da sayyidina Rasulullahi ya faɗi a nan min haisu watan akwai abin da muke kiran shi istinqaqun nafs, ka kwankwashi nafsi yayi magana da kanshi. Idan muka kalli a nan me yasa ya kawo istisna insha Allah? Alqur'ani yana cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Kada ka ce zan aikata abu kaza gobe sai ka ce insha Allah. To manzo Allah ai abin da ya faɗa a nan riskan su ya zama za mu mutu ai abu ne wanda sananne, amma me ya hikiman da yasa ya istisna'i a nan ya ce insha Allah? Ina fatan an fahimta. Saboda menene? Amnu min fitna, watan mutum ya ji tsoron ƙarshen rayuwa, ƙarshen rayuwa. Kaga sayyidina Rasulullahi ba Allah ne ya ce min cikin suratul Zumar ba innaka mayyitun wa innahum mayyitun. A yanzu ɗin nan kai ga ka a raye shine mayyitu. Idan kai ma ya shadda bi ma'ana mutum da ke raye amma zai mutu nan gaba. Mayyitun ga su a rayen amma su ma za su mutu. In ko ka ce maitun ya zama gawa in baka yi shadda ba. Ina ba ta an fahimta. To ai Qur'ani ya tabbatar da haka, me yasa ko manzo Allah ya faɗa haka? Watan nan saboda ya nuna maka wani hali na bayin Allah. Kullum ana son mumini ya kasance bainal khawfi war raja. Kullum tsakaninka da tsoron Allah ka zamo kullum kai baka yadda da kanka cewa al garanti Allah ya maka rahama ba. An fi so ka tsaya a min babil wajen, watan kullum tsoro na yaya alaka na zai kasance da Allah. Sayyiduna Abubakar Siddiq Allah ya ƙara masa yarda, gulbin imani cewa yake da Allah zai ce mun Abubakar shiga aljanna sai in ga kafa na ɗaya a ciki. Yace idan ban ga ɗayan tana ciki na wuce ba, ya ce bazan yarda cewa na zama ɗan aljanna ba. Kaga wannan? To zo kaga annabin Allah Annabi Ibrahim. Annabin Allah Annabi Ibrahim, annabin Allah kwata-kwata Allah bai ba da daman ya mishi shirka ba. Amma me yake cewa? Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka nesanta ni da zuriya na mu bauta ma gunki. Shi zai bauta ne? Amma menene a nuna ma bawa kullun kakka zamo kana da sika da kanka, kana ganin kai garanti kai dan abu kaza ne. Kullun ka kasance tsakaninka da Allah bainal khawfi war raja. Zo kaga annabin Allah Annabi Yusuf, mene da annabin Allah Annabi Yusuf ya zo zai makan shi addu'a, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah shi ba annabin Allah ne, Allah ka karɓe ni ina musulmi. Kamar musuluncin kayan shi ne ai ko? Amma kuma wa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka hada ni da mutanen ƙwarai na gari waliyai. Allah annabin Allah fa. Kaga a nan me yake nuna maka? Annabawan Allah ma garanti su waɗanda su ne suke da mafatihul jinan ɗin gaba ɗaya na aljannan yana gare su, amma ka dube yadda suke da alaƙa da Allah, ba sa ma Allah kai tsaye, suna kullum bainal khawfi war raja'i. Nan zaka fahimci Maulana Abul Abbas a Sheikh Ahmad Tijani, duk irin atsa da Allah ya bashi da irin karamomi da irin tagomashi da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yake mishi, sai Sheikh Tijani yana ma maganan mara da sharɗin amnu min makrillah. Duk abin da aka ce maka za a yi maka, amma ka sani ba da amincewa daga makarun Allah. Kenan menene wannan makami ne? Wannan muƙamin ne. Shi yasa zaka ga sai na wata rana an tambayi Maulana Abul Abbas wannan irin matsayi da mataki da wane ne naka Allah, to wai ya kake da sahabban Annabi Muhammad ne? Shi Allah Allah Allah, shi ai ban ɗauka hankali ma zai kaddara wannan ba. Yace ai tsakanina da sahabin Annabi Muhammad, ya ce yanda ka san tafiyan tururuwa da tsere na ingarman doki zai taɓa yiwa? Yace to haka tsakanina, nisan su da ni, nisan su da ni. Ashe in ka duba irin wannan zaka ga yanda bayin Allah suke bin abubuwa mataki bayan mataki, alaƙansu da Allah, alaƙansu da Allah. Shi yasa saboda girmama sahabban Annabi Muhammad, Shehu Tijjani ya ce duk almajiri na sahabi na, duk lokacin da ya ji cewa wai zuciyar shi ya riya mishi Ya ce ya yarda da cewa wani sahabi bai kyauta ba, ba fa ya furta ba, a zuciyar shi ya ce na roƙi Allah ya ruguza aikin shi na alkhairi gaba ɗaya, Allah ya ruguza shi saboda janabin sahaba. Kaga ashe yanzu misali wannan shine Shehu Tijjani, wanda kuma shine muke koyi da ɗariƙarsa da shauransu domin mu samu kusanci da Allah. Ashe yanzu mutumin da zai zo ya ce maka ai yanzu waliyi ma a ɗariƙan Shehu Tijjani waliyi ɗaya daidai yake da kowane annabi, kawai rawani ne suka fi shi, wannan ba ce ba ɗariƙan Tijjaniya ba, ba kuma maganar Shehu Tijjani ba ne, domin hanya ne na cin mutuncin annabawan Allah, hanya ne na cin mutuncin annabawan Allah. Domin Shehu Tijjani yana girmama sahabin Annabi Muhammad. Ba dukkan sahabi ba ne zai zama yana daga cikin siddiƙai. Siddiƙai ɗin nan fa suna bayan annabawa ne, sannan waɗannan suna bayan su. Sannan ka duba irin distance da Shehu Tijjani ya faɗa, nisa tsakanin shi su, amma ga irin yadda yake ganin girman janabinsu. Amma yau za ka raga mutum haka kawai saboda ya yi wani abu, ya rubuta wani zaton shi, wannan ya rubuta salati ne, menene menene, wanda da za ka sa gaba ɗaya ba za ka samu sentence ingantacce na larabci ba, gaba ɗaya jumla sahiha ba za ka fitar ba. Ya karanta daidai yake da annabi kaza dai, sai a fara walakanta annabawa a irin wannan. Duk wanda ya walakanta annabi, kowane ne shi, wallahi ya bar musulunci, sai dai ya nemi wani addini. Yawwa, to ya kamata mu fahimci yanda annabawa suke. Wa'annan bayan Allah da muke bin su suna kadamin annabawa ne. Mu abin da muke kallo aikin su bai ruguza Qur'ani, amma kai ka zo mana da abin da ke rusa Qur'ani, kowaye kai ba za mu karɓa ba. Ina fatan an fahimta. A to shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya musu mu ma muna nan zuwa. Ka gani manzo Allah ce mana widittu anni qad ra'aytu ikhwanana, na so ina ma da a ce na ga ƴan uwana. Allah, malamai suka ce to me yasa sayyidina Rasulullahi ya faɗi wannan magana? A cikin sahabban shi ne fa, ga sahabban suna tare. Wasu suka ce a'a, ai da ya tsaya a makabartan ne ya tafakkuri irin cewa ga waɗanda suka gabata, sannan ga waɗannan ina tare da su, saboda tausayi irin nashi sallallahu alaihi wasallam sai ya tunanin baya, ya ce to ban san irin yanda za su kasance ba, amma shin ya dama a ce na gansu. Shine manzon Allah ya sa ya faɗi wannan magana. Imam Nawawi Al-Hafiz Qadi Iyad Al-Yahsubi ya ce ba haka ba ma, ai gaba ɗaya abin da aka yi mishi ai ɗayyun aka yi ma, ai nan da doran ƙasan aka yi. Ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce zuyat liyal ardu, ƙasan gaba ɗaya ma an tattara mun, an ce ga farkon ta ga ƙarshen ta duniyar gaba ɗaya. Yace na ga abin da ke ciki, shi yasa na ce, shi yasa ya faɗi wannan magana. Wasu kuma suka ce a'a, ai kashfu ne aka yi mishi, an yi masa sayyidina Rasulullahi kashfu ne a wannan lokacin kawai ya ga ga al'umman na farko, ga na ƙarshen, ga wannan, ga halin na baya, shi yasa yake faɗin wannan sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna nau'i na rahma na jin akai irin da sayyidina Rasulullahi. To amma me zai faru? Barka gani. Fa qalu ya Rasulullah, Allah sai sahabbai, to ga mu mu ne sahabbanka, saboda girmamawa irin na Annabi Muhammad, almajiran shi ne fa, amma bai taɓa ce musu almajirai na ba. Me yake ce musu? Ashabi, abokaina. Wani wajen ya ce musu mene? Ikhwani, yan uwana. Kaga alakan malami da ɗalibi, kaga alaka na Allah. Amma yanzu ba ina ai da ka fara ji eh almajirai na, ai ga su nan duka nan, sai an maka haka ma a ce kai ka ƙare ki duka almajirai nan, ko kuma ina ai muridin mu ne. Eh, so what in ya zama muridinka? Sai muridi ya wuce shehi wajen ƙarfin imani. Ina ba ta an fahimta. A to kaga sai da na Rasulullahi shi yanda yake kiransu. To me zai faru? Suka ce mar ya Rasulullah, alasna bi ikhwanik? Allah, qadiyya lughawiyya galiban in laysa tazo khabaruha sai kaga wannan ba'un din. Kaga alaysa Allahu bikafin abda, ko yanzu da ya ce mana alasna, da sun ce alasna ikhwanaka ya yajuz, amma me yasa aka zo da wannan ba? Wannan ba'un din wasu malamai suna ce mata za'ida, amma wasu galiban suna ce mata a'a, wannan ba'un din tana zuwa ne. To amma za'ida idan ta zo za'ida ba ta da amfani kenan. Suka ce a'a, nuhat suka ce a'a, ai tana zuwa ne li ta'kidin nafi. Alasna bi ikhwani, shin mu ɗin nan ba ƴan uwanka ba ne? Ina fatan an fahimta. Amma cikin ladabi, alaga cikin ladabi suke masa sayyidina Rasulullahi wannan. Faqala sayyidina Rasulullahi sallallahu bal antum ashabi, Ya ce ku sahabbaina ne. Allah to a nan wa ikhwanina alladhina lam ya'tu ba'd, amma ƴan uwana kuwa su ne wanda ba su riga sun zo ba, kenan ba su ganni ba. To a nan abin tambaya, wani irin ƴan uwantaka ne? Ga wanda suka gan shi, suka yi imani da shi, sa suka zauna da shi, suka kwankwaɗi ɗan tsagwaron madaran ilimi wanda bai gurɓata da komi ba, wanda da a gabansu aka sauka, wasu ma sun ga Jibrilu ya musu sallama sun ce wa alaikum salam, wani ma Jibrilu ya kamanta da shi, ya fita sai baga sahabin ya zo, sai ah, ba kai ne ka shigo? Manzo Allah ya murmushi ya ce Jibrilu ne ya subbanta da shi ya fita ta nan. Allah to duk waɗanda suka tara irin waɗannan su ga su ba a ce musu ƴan uwa ba, sai kawai aka ba su da sahabbai. Allah Allama Imamu Baji Al-Hafiz, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ah, ai abin lura a nan, ukhuwan a ina ne aka haɗu? Fil iman, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sun yi, waɗanda kuma manzon Allah yake magana akan su za su zo su ma sun yi. Amma duk da haka waɗannan sahabban suna da wani afdaliya. Menene afdaliyan su? Zama da Annabi Muhammad. Sun zauna sun duba idan da Allah bai taɓa yin kaman shi ba, sun ga ilimi, sun ga komi, bal a gaban su ma ana ce musu ga aljanna, ga wuta, ga wane ne, ga wani dan aljanna, wani dan, ko ba haka aka yi ba? Yi da wata rana a bayan garu sayyidina Rasulullah ya ce ga nan uridat alayya aljannatu wan nar, ga nan an kawo mun wuta da aljanna, na ga wanda ke cikin aljanna, na ga wanda ke cikin, ko ba haka aka yi ba? Allah, sahabbai sun gama algasu mal, sun gama da kowa, komin kokarinka wallahi baka cin musu algasu mal, komin tsarkin ibadanka, haba algasu malam, garanti garanti su da a gabansu aka yi wani abu na ban mamaki, aljannan ma aka gutsuro ta aka shimfiɗa aka binne manzon Allah a gun, ko ba haka ya ce makabarin shi ba? Ma baina baiti wa rawdi wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin nan dausayin aljanna ne, kuma a nan aka rufe shi, ko ba haka ba ne? To kaga sahabbai sun gama komi. Kai da ka zo wanda kai in an faɗe ka sai dai a ce wallahu a'lamu, ka ce wai zaka faɗi magana akan sahabin Annabi Muhammad, wannan yana nuna ƙarancin imani ne. Ka aibanta sahabin Annabi Muhammad, ƙarancin imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi garanti, Abdullahi ibn Mas'ud, me manzo Allah yake faɗi akan sahabbin shi? Idza zukira ashabi fa amsiku. Ana magana akan sahabina ba nizami ya fi ƙarfin min bakin kaza, kama kai shiru, in ba za ka faɗi alkhairi ba yi shiru. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu san kiman sahabban Annabi Muhammad. Kuma wani kusancin wani bawan Allah, mu ba koyarwar magabatanmu na ƙwarai ba ne, sufaye na ƙwarai wallahi ba sa iya taɓa jinabin sahabban Annabi Muhammad. Ga dai Shehu Tijjani abin da yake gaya mana. Amma yau irin yadda muke gani a wuce su, a wuce sahabbai, a walakanta annabawa ma. Wasu suna ganin wai wata rana haka na gani ana ta wannan, wai ana ma Ummul Mu'minin Fatimatu Zahra waƙa, amma a waƙan nata ana cin mutuncin Ummul Mu'minina Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, ana ce mata baiwa kaskantacciya, wane ne wane ne. Kaga kafirci kururu. Duk wanda ya walakanta annabin Allah ko wani mahaifan shi ko wani wanda nassin Qur'ani, wallahi ya bar musulunci. Shi kuma wanda yake jagoranci su yana ta murna saboda shi ma ana faɗin shi a ciki. Ka gani? Saboda menene? An rungumi jagorancin addini akan jahilci. Shi yasa kuma su a zatansu bauta ma Allah suke da wannan. Wallahi kalimat ɗin da suke faɗi, da Ummul Mu'minina Fatimatu Zahra za ta zo da ta kukan jini akan wannan abin da suke yi. Ba a taɓa kan yaban ‘yar sayyidina Rasulullahi, ba ka taɓa annabawa ka walakanta su. Kuma wa ya ce maka ana mai yabo haka? Yabo ba haka ba ne, ba cin mutuncin wani ba ne dan wani. Ba a haka alga su mala. Gaba ɗaya yabo bai da wannan alaka. To Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Manzo Allah ya ce musu mene? Bal antum ashabi. Ku ɗin nan sahabbai ne, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd, wa ƴan uwana su ne waɗanda ba su zo ba tukunna. Wa ana faratuhum alal hawd. Manzo Allah ya ce ni zan tsaya a wajen shayar da su tafkina. Ni zan tsaya a wajen shayar da su tafkina, lake kenan ko? Kamar yadda muke da lecture da shauransu. Shine al-haud. Manzo Allah ya ce ni zan tsaya a wajen, ni zan tsaya a wajen. Faqalu ya Rasulullah. Ka gani tambaya bayan tambaya.
Su sahabban masu ladabi, kuma tambayan yana fitowa daga maɓuɓɓuga mai kyan gaske, amsan yana fitowa daga maɓuɓɓuga mai kyan gaske. In ya gama ba su wannan suka fahimta, sai su tambaye shi wani. To abin da ya kamata ake koya mana kenan a wajen karatu. Sai suka ƙara ce mishi mene? Ya Rasulullah, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatik? Ya Rasulullah, to ya kai ka gane wanda suka zo kuma daga cikin al'ummanka? Ya za ka yi ka gane wanda ba su zo ba ma? Ba su zo ba. Kaga tambaya ne suka yi mishi, sun sa mene a nan? Hankali. Sun sa mene? Hankali. Domin misali, mutum ne yanzu kana zaune da shi a nan, amma yana baka labarin abin da zai faru shekara 100 da kaza da kaza da kaza. Kai kuma ka san tsakaninka kai da shi dai a ce kowa zai ƙara shekara 100, to ina ganin dai daga kai shi har zaka ce Allah ya ba mu gamawa lafiya ko? To amma kaga shi sayyidina Rasulullahi, shi annabi ne, wahayi zai iya zuwa a yi mishi, amma saboda su samu tabbaci wahayin ne, addinin ne, shine suke mishi wannan tambaya. Saboda menene zai iya kasancewa wani lokaci, kamar yadda malaman usuli suke faɗi, manzo Allah wani lokaci akwai tasarrufi da yake yi, tasarrufi ne na ɗabi'a na ɗan adam. Shi yasa sai suke mishi wannan tambaya wanda ya daidai da mantiqus salim, hankali ya daidai da shi. Suka ce maga ya za ka yi ka gane wanda zai zo kafin wanda bai riga ya zo ba daga cikin al'ummanka? Manzo Allah sai ya buga musu misali. Ka san wani lokaci in kana son mai tambaya ya gane, to kawo mishi misali ko kuma ka buga mishi tashbihi, hali da hali. Shi fitra ce ta dan adam, da kayi zai ɗauka. Me ya ce musu? Sai ya ce, ah, ara'aita law kana li rajulin khaylun gurran muhajjala fi khaylun duhmin buhmin, ala ya'rifu khaylahu? Tambaya aka amsa ta da tambaya, ko baka fahimta ba? Su sun tambaya ne, sai ya ce to ara'aita menene nan? Akhbirni. A to tun da kun ce haka, ni ma ku bani labari yanzu. Yanzu da zai kasance wani ku yana da doki, dokin nan gurran muhajjala, wanda yake yana da fari na sofa ne a nan, yana da shi a nan gaban ƙirjin shi da kafan shi. Kun ga doki wanda yake da kwalliya kenan da Allah ya mishi ko? Ga fari a fuskan shi, ga shi a kafadin shi, ga shi a kafafun shi. To manzo Allah ce to da wannan ku ya kasance yana da wannan dokin fi khailin duhmin buhmin, sai ya shiga cikin dawaki wanda suke bakake kirin dudub, ko in ce sudub a Hausa ko sudub ake cewa. To sai ya kasance a cikin bakake sudub, shin ala ya arifu khailahu? Subhanallah, sadaqa Rasulullah. Dan Allah ji mun wani hikima. Ku da kuka tambaye ni ya zan yi in gane, ya ce to gayi nan mutum ne da dokin shi mai wanda aka yi mishi falliya da wannan, shi yana da falliya na fari, sai ya shiga cikin dawaki wanda baka su duk masu duhu. Ala ya arifu khailahu? Ya kuke ganin shin zai iya gane dokin nashi a cikin su? Mai hankali zai tafi. Kaga tambaya aka yi da hankali, aka ba da amsa da hankali. Ina fatan an fahimta, saboda addini ya nuna maka hankali na da kima a musulunci. Ina fatan an fahimta. Qalu bala ya Rasulullah. Kowa ce a aiko aiko ya Rasulullah, in dai haka ne zai gane. Manzo Allah ya ce to haka haka ne ma. To amma kafin nan dan nukuta lugawiyya aka ba gurran, shi wannan jam'i ne, jam'i ne na mene? A garru, wasan mai sofa ne, jam'in shi shine gurran. To akwai kuma ga kalma nan ita kuma buhmin ko, shi kuma na mene? Bahim, abu da yake sudu, jam'in shi shine yawa. Saboda malan lugha, bidunin lugha abubuwa baya fita algaftu malam. Shi yasa zaka ga lakhbata in ka kama abubuwan da wa'incin suke rubutawa. A zaka ga tarkacen abubuwa malam, ba hikima a ciki. Maza Allah ce shin ba zai gane ba? Suka ce bala ya Rasulullah, fa innahum ya'tuna yawmal qiyama. Sai manzo Allah ya ce to idan kun gane wannan da hankali, to bari ku ji yadda abin yake. Fa innahum ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjilina min alwudu. Yace za su zo mana ne ranar tashin alkiyama, gaɓoɓin da suka yi alola yana ɗaukan haske. Kaga tashbihul hal bil hal, ga halin irin wancan wanda ya shiga cikin irin wa'annan yana walwali, su ma ga irin halin su. Ina fatan an fahimta. Ka gani yanzu Allah ya ce su ma duk inda suke alola, duk wanda yake alola zai kasance yana wannan.
Wa ana farquhum ala alhawl. To da kuma na gansu a cikin nan suna bullowa, masu hasken nan na bullowa, ni kuma gani ni ne shugaban haske, ina kan tafkin. Ya kake gani? Haske da haske zai haɗu, sai su nufo wajen shugaban haskaka sallallahu alaihi wasallam. Ko maza Allah ce ni kuma ina kan tafkin nan, ku sani fala yuzadanna rijalun ala haudi, ba a taba kore wasu mutane a tafkina, a kore su a ce a'a, saboda shi sayyidina rasulullahi rahma ne. Kama yuzadul ba'iru dal, kama yanda ake kore zautaccen raƙumi. Raƙumi idan ya zauce ya zama mara hankali, da ya ga mutum zurmawa a guje yake. In kuma haukan ta hauka, to in ya ganka fa kai zai biyo kai, sai dai ka zurman kuma. In baka zurma ba kuma a yi da wani ba da kai ba. Ina ba ta an fahimta. Manzo Allah ya ce to shi ma a tafkin shi ba a kora mutane sai kamar yadda ake kora wannan. Yace me yasa a nan manzo Allah ya faɗa ka? Saboda menene? A wani hadisin wanda ya tabbata a cikin sunan, manzo Allah yana cewa duk wanda ya zo ya sha ya tabbatar mai yana daga cikin mai riko ne da biyayya gare ni, ya ce wannan ba a taɓa kore shi. To sai a imma suka ga menene dalilin da yasa ba a kore wasu? Imam Al-Hafiz Ibn Abdul Barri Allah ya ƙara masa yadda ya ce waɗanda suka yi ilimin addini suka san shi, sannan suka tsajirce a kan shi ba ji ba gani, ba ji ba gani, suka yi aiki da ilimin, ya ce wannan shine unwan, shine title nasu da manzo Allah zai sa ba za a kore su a wannan tafkin ba. Haka nan kuma wai su a'imman suka ce haka nan waɗanda suka ji dukkan abin da manzon Allah ya yi suka runguma suka yi shi ba ji ba gani, da dalili suka bauta ma Allah, wannan su ma ba a kore su. Ina ba ta an fahimta. To kaga kenan ashe idan a'imma suna nuna mana valu na ilimi a nan da tsayawa akan ilimi, babu dalilin da wani zai zo ya ce maka ilimi hijabi ne a addini. Ƙarya yake yi. Domin duk alƙur'ani daga bakara har nasu ba inda Allah ya bi jahilci, ba inda Allah ya bi jahili da jahilci. A ce maka wai in ka yi shi wai zai hana ka sanin Allah, wannan aslan ma ta fito ne daga zuciyar da aka toshe sanin Allah a cikinta. Domin zuciyar da take da hasken Allah ba za ta faɗi wannan maganan ba. Kuma menene abin da zai baka mamaki? Idan aka yi magana sai a ce maka ai an kai wani matsayi ne, wani matsayi wanda idan ka duba kaga Sheikhul Islam Allah ya ƙara masa yarda. Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim me yake nunawa? Cewa yake yi cikin littafin Shuruhul Adab, labudda an tuqaddima ta'alluma fa kulli shar'atil ilahi muhkima. Shi a wajen Sheikhul Islam, a wajen shi dole ne wajibi ka gabatar da ilimi. Sannan a ilimin ma shi a wajen shi, shi atba na shi almajiran shi, alal aqalla ka zamo mai ilimi kamar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, mujtahidi mutlaqi a cikin shari'a, a cikin dariƙan Tijaniya. Shi haka ya ije, saboda ya ce wa kulli shar'atil ilahi muhkima, mai inganci. Wannan ba a cikin Ruhul Adab ya faɗa. Amma kuma kaga inda ake ta jibga wani tarkace ana jibgawa a wajen shi, rashin sanin Allah zai hana ka sanin Allah. Dalilin haka Malam Abubakar Gumi ya bace, ya halaka. Mu a wajen mu ba halaka yayi ba, ai mu a wajen mu kallo muke da ilimin yayi na haƙiƙani ma ba zai wannan abin ba. Ai rashin ilimin ne mu muke gani shine ya kai shi haka, ba wai rashin ilimin ba, ba wai ilimin ba. Ko kuma ka kawo maganar cewa wai Bul'ama dan Ba'ura, to wa ya ce maka sunan shi kenan ma? Wa ya ce maka? Ina sanadi ingantacce? Ina sanadi ingantacce? Kuma Bul'ama dan Ba'ura, mun kaddara sallamna laka jadala, mun ce Bul'ama dan Ba'ura shikenan ka ce wa ilimi ya bata. Wa ya ce maka? A kissan Qur'ani min bainal fasri ba wanda ya faɗi wannan magana. Rashin imani da taslimi da Allah ya kawo mishi haka. To shi ma wannan shi ma sai ya zama ilimi, duk da wannan ne za a yaƙi ilimi, mu watsar, mu koma hayaniya irin nashi. Wannan ba musulunci ba ne, a nema dai wani. Yawwa, wannan addinin haƙiƙa ake yi ba addinin Islama ba. Yawwa, addinin musulunci addinin ilimi ne, wanda kuma da ilimi ya ginu. Maulana Sheikhul Islam Shehu Ibrahim Inyas Allah ya ƙara masa yarda, ana bira da shi wata rana da Abdulkarim Al-Hijazi, cewa yayi saboda ganin sahabban Annabi Muhammad suna ta komawa masallaci suna raya ilimi, ya ce duk ran duk in ne sallan magariba, in dai ina cikin ƙasan Kaulaha, ya ce a masallaci na Sahihul Bukhari nake karantarwa. Kai kila ma in an faɗi Bukhari an ce maka mujalladi nawa ne baka sani ba, amma kana nan kana rubuta ilimi.
Shi Shehul Islam da bakin shi ya faɗi wannan. Duk tsakanin magariba da isha Sahihul Bukhari yake karantarwa. To mu aslan ma hannunmu bai kai ga Bukharin ba tukunna. Kai kuma kai baka san ma Bukharin ba, da za a ce mar faɗan mun wanda ya sharhin Bukhari guda biyar, sai kaga an aita tara gumi da shauransu. Amma a haka yana rusa aikin da wa'annan bayin Allah suka yi. Ba wani mafita sai an yi ilimi. In ba kai ilimi ba, zauna ka saurari ilimi. Addini ana yin shi ne a ilmance, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine ɗariƙan Shehu Tijjani, shine koyarwar Shehu Ibrahim. Duk abin da ya gaya mana kenan a cikin turas nashi. Babu dalilin da wani zai zo da hayaniyan shi mu bar yaƙini mu koma naka duk kwankwanto, bal inna ma kwance kwance a ciki. Ina fatan an fahimta. To mu koma kawai ga wannan manhajin bayin Allah, shine mafita a gare mu. Allah ya sa mun dace. Maza Allah yake cewa kama yuzadu al-ba'ir. Al-ba'ir shi ma nukta lugawiyya al-gafmal. Idan aka ce ba'ir, yana ɗaukan muzakkar, yana ɗaukan muannas. Mace ana ce mata ba'ir, namiji ma ana ce mar ba'ir. Watan raƙuma ta mace ce ko namiji ana ce mar, bi khilafil jamal, shi jamal sai namiji kawai ake ce ma. Ina fatan an fahimta. A muje, maza Allah ya ce unadihim, zan rinka kiransu su waɗannan masu wannan alamun, ina ce ala halumma halumma ala halumma ala halumma, sai ya faɗa so uku yana ku zo, ku taho, ku taho. Allah nukta lugawiyya shi ma kalman halumma yana daidai da mufrad da jam'i, zukuran ne ko ina. Wal qa'ilimi wal qa'ilina halumma ilaina, ba ga ita a alqur'ani ba. Wal qa'imin jam'i ne, sai aka ce mene? Halumma ilaina. Kaji an ce halummu ba ce ba, halumma kawai aka ce. To yana daidai da mufrad da muzakkar da muannas da jam'i. Ina fata an fahimta. To menene alaman halumma? Bi ma'ana ku taho, ku taho ya zuwa gare ni. Fa yuqal, sai a ce masa sayyiduna rasulullahi innahum qad baddalu ba'daka, wa innan sun riga sun canza bayanka. Allah ya suka yi suka canza? Imamu Nawawi Allah ya ƙara masa yarda ya ce sun canza domin daga cikinsu an samu khawarij. Khawarij su ne mai mutanen da suka fara kafirta musulmi a tarihin duniya, har yanzu suna nan da jikokinsu. Ga jikokinsu nan kullum in kai wani abin da ilimin shi bai kai ba, daga yanzu ne ma abin aka ɗan sassauta mishi ya ɗan yi sauƙi, amma mu muna ƴan ƙanana ai duk abu kafirci ne. Kaga jikokin khawarij kenan. Ko yanzu kuma aka koma da ita bid'a, to wata rana muna son a koma kuma a ce musulunci in Allah ya yarda. Abin da yayi sauƙi saboda mai ilimi ya fara bozo zaya ga al'umma. Duk da lokacin ma kin zuwa wajen malaman zaure aka yi a karanta ilimin, ai akwai ilimin ya. To kaga wannan kenan. Imamu Nawawi ya ce da khawarij ko kuma rawafid, su ne su waye rawafid? Masu zagin sahabban Annabi Muhammad. Yace ƙwarai da su daga cikin su domin sun canza. Yace haka nan kuma mene wal murtaddi, waɗanda suke gasu suna musulmi a wayi gari ya watsar da musulunci, ya rungumi wani addinin can. Ina fata an fahimta. To ya ƙaryata Allah ɗaya ne, ya walakanta manzanni, ya ce jarida ya fi alƙur'ani, ya ce diwani ya fi alƙur'ani. Ba saka neman mishi addinin shi ba, addinin haƙiƙa, amma mu addinin musulunci muke. Ya ina fatan an fahimta wannan kenan. Fa yuqalu annahu baddalu ba'daka, fa aqul, manzo Allah ya ce sai in ce musu fasuhqan wa fasuhqan fasuhqan so uku. Wannan kalman na farko ya juzu ka karanta shi fasuhu hu ha'un din ay madamma ko kuma a daure shi. Idan ka ce fasuhqan na farko maf'ulun ne bihi li fi'lin mahzuf, li fi'lin mahzuf. Na biyu fa kaman ka ce alzama Allah suhqan alaihim, watan Allah ya lizumta halaka a gare su. Na biyu kuma in ka ce fasuhqan, ka ce sahiqa bihim suhqan, sai ya zama maf'ulun mutlaq. Ina fatan an fahimta. Kaman wa kallama Allah Musa takliman. Ina fatan an fahimta. Haka nan za a rinka ce musu fasuhqan, a nesanta da su, a nesanta su da Rahman, a nesanta su da wannan, a nesanta su da wannan. Da fatan Allah ya dace da mu, ya tsare mana imanin alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan da tambaya ɗaya biyu sai mu amsa.
Allah, wannan kalmar halamma mabani kenan?
Mabni ƙwarai fa. Halumma ba halumma, halumma ga can a cikin alqur'ani.
Allah, ga mai tambaya yana tambaya. Dan Allah malam, ina matsayin tawassali da annabi a musulunci? Dan na ji wasu suna faɗi cewa wai ba za a yi ba, daga Abuja aka yi.
Tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a musulunci, a yi ko ba za a yi ba? To, addinin musulunci addini ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo mana da shi kuma aka karantar da mu a koyarwar Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na farko abin dubawa, shin ya zo a Alƙur'ani? Malamai sun ciro ma'anan a Alƙur'ani, walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul. Da a ce za su je su yi zalunci su zo wajenka, in ka neman musu gafara Allah zai musu. Wannan nau'i ne na tawassuli. Sannan da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu btagu ilaihi alwasilata. Alwasilata nan an yi umurni da ita a ka'idan malaman usuli, idan aka yi umurni a irin wannan, idan abin da aka yi mishi umurni ya ɗauki alifun da lam, yana ɗaukan komi da komi. Ina fatan an fahimta. Alwasilata nan ya ɗauki har tawassuli da Annabi Muhammad. Duk da malamai sun yi saɓani akan tawassuli. Tawassuli da Annabi Muhammad yana raye abu ne wanda ba a yi saɓani akan shi ba. Sannan tawassuli da addu'an shi ko ibadan shi ba a yi saɓani akan shi ba. Inda aka yi saɓani akan shi shine da zatin Annabi Muhammad. Ka ce Allah ya yi maka dan Annabi Muhammad ko dan girman Annabi Muhammad. Shine aka yi saɓani. Abin ban mamaki, tun daga karnin farko ka taso ka taso ka taso har sai ka zo karni na shida, ba za ka samu wani malami wanda yake mu'tabar a musulunci yana cewa wa za a yi tawassuli da Annabi Muhammad ba, sai ka zo karnin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Daga kanshi aka fara duniya ta ga wannan. Ina fatan an fahimta. Amma tun daga wancan karnin a imma ba su da saɓani akan wannan. Domin hadisin da yake cikin Bukhari, hadisin Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, ita gashin Annabi ba ta taba samu ta ijiye. Idan an samu mara lafiya, in aka kawo shi sai ta dan jika mishi, kamar yadda ake dan kakanninmu ke jika mana ungurnu. In aka jika mishi sai ya sha, da ya sha sai ya warke ya kara gaba. Nau'i ne na tawassul. Sannan hadisin Ummu Sulaim, Ummu Sulaim, duka wannan fa ba a cikin wani littafi ruba ruba muka kawo ba ko abin nan, Bukhari da Muslim ne, sai da in ba za ka yi musulunci ba ka bari. In hadisin Ummu Sulaim, ita manzon Allah ne yake zuwa gidansu ziyara, da ya kwanta ya bacci wata rana sai ya zama na zufan jikin shi, sai in ya tashi sai ta matse ta tara, in ta tara sai ta rinka shafa ma ƴaƴansu, shine turaren, sai ta ce wallahi mun ji ya bi ambar da almis kanshi. Wata rana manzo Allah sai ya ji ta, ah, wannan bai take tarawa ba, ka ce me yasa me ce ai zufan naka ne muke samu muke wannan. Tabarruki da tawassuli abu ne mufradat ne, duk an ma'anan su ɗaya. Tawassuli da Annabi Muhammad ana yi, kai ba da manzon Allah ba, da bawan Allah salihi nagari mai inganci wanda ya tabbata na bawan Allah ne, ana yin tawassuli da shi. Imamu Taqiyuddin As-Subki yana ƙasar Misra, Imamu Nawawi yana Sham, amma da ya tashi zai je ya ziyarci, ba su haɗu ba, wannan ya rasu wannan ya zo, amma saboda girmama malami da ya je ya samu Imamu Nawawi, Allah ya ƙara masa yarda, inda ya zauna ya karantar da ilmul hadith a Darul Mashrafiyya, mai Tajuddin Subki, mai Imamu Taqiyuddin Subki yayi, yakan je ne duk cikin dare ya fita ya alola ya nafila, sai ya samu wannan kumatunsa kudu kukinsa ya dinga gogawa a wajen, yana cewa ko Allah zai sa kumatuna ya shafi ƙuran da Imamun Nawawi ya taɓa takawa don in samu albarka irin nashi. Wannan abu ne sananne a musulunci. Sai zuwan waɗannan ne ake ta kawo balbala, wanda kuma in ka ɗauko wani hadisin zaka ga babu mafita. Bal daga cikin Zahid Kausari, babban malamin hadisi ne, shi gani yake yi ma ai mas'alan tawassuli abu ne bittifaqil umma illa man shazza. Misali in ka ce ba za mu yi tawassuli da Annabi Muhammad ba, ko ba za mu yi tawassuli da wani salihi ba, saboda menene? Saboda cewa ai zatin shi ne, jikin shi da tsoka Allah. To shin yanzu kana ganin dan adam zai tsaya yana ma jini da tsoka da kashi da wane ne yake mishi wannan? A'a, ai ba muna musu da wannan ba ne, muna musu da i'tiqadin cewa su bayin Allah ne na gari. Shi kuma zato da bayin Allah na gari bautan Allah ne, kaga ya koma nau'in wancan tawassuli wanda muka yi ittifaki da kai. Ai mun yi ittifaki ai tawassuli da ibada. To shi ma tsayawa Kai tawassuli da wannan bawan Allah, ba jikin shi da naman shi kake tawassuli da shi ba, a'a, zaton shi da aikin shi, kana mishi zaton bawa ne na gari salihi. Shi ko musulunci ya umurce mu mi mabayin Allah wannan zaton. Kaga a fakaice kana yin addu'a ne da nau'i na ibada. Shi ma wannan yana da hukuncin wancan wanda muka yi ittifaki. In ka tsaya ka kalli matsalan, sai ka ga babu wani saɓani haka. Da fatan Allah ya datar da mu, wallahu a'lam.
To ga tambaya na biyu. Assalamu alaikum malam, don Allah ina tambaya ne akan matan da ta yi aure, kafin su sadu da mijinta sai ya rasu.
Ai wannan mun ansa shi a baya.
Salam. Malam, a ɗalibi ne kuma muna karatu, ina karanta medicine. Sai muka yi aure, shin ya halatta mu ɗauki matakin ba za mu haihu ba sai mun kammala makaranta, saboda haihuwan zai iya gurgunta mana karatu, ma'ana da mijin da matan suna karatu?
To, wannan shine abin da Turawa suke ce mishi family planning ko? Mu kuma a cikin musulunci muna ce mishi al'azlu. A mabda'i na Alƙur'ani, Alƙur'ani yana cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Iyaye haƙƙin su ne su shayar da yara shekara 2 ga wanda ya so ya cika wancan. A ƙarƙashin liman arada ɗin nan, malaman usulul fiqh sun yi istinbatul hukunci kan cewa ya kenan tunda an ba da dama ne a nan, mutum ya samu zai iya ɗaukan. Akwai abin da matsalan guda biyu ne: akwai abin da muke ce mishi tazaran haihuwa, akwai kuma abin da ake ce mishi hana haihuwa. Ina fata an fahimta. Shi tazaran haihuwa sunan shi a musulunci al-azlu, azalo. In ka je wajen malaman fiqh, azalo zaka suna faɗi ga nan a cikin fiqh. Amma shi ko hana haihuwa, shi gaba ɗaya hana wannan ya ci karo da ma'anan Alƙur'ani. Amma tazaran haihuwa, ka dakatar da shi saboda wani abu da ko wani lalura da shauransu, ba laifi ba ne a musulunci. Domin me? Ya tabbata a hadisi a Bukhari, Sayyiduna Jabirul Ansari ya ruwaito hadisi yana cewa kunna na azilu wal Qur'anu yanzilu. Mun kasance muna yin ma matan mu azalo, Alqur'ani na sauka, kuma Alqur'ani bai blaming ba, bai zarge sahabbai ba. Da laifi ne da Alqur'ani ya hana. Menene azalo? Shine lokacin da mutum yake alaka da matan shi, yayin da zai zuba maniyin shi a mahaifanta, sai ya cire ya zubar a waje. Idan sun yi haka, wani sahabi, idan sun yi haka bisa yarjejeniya da ita ta yarda da irin wannan, ba matsala ba ne. Domin wani sahabi ya taba zuwa ya tambayi Sayyidina Rasulullah, ya Rasulullah, ma yi wannan? Shine family planning din fa. Ma yi wannan? Ya ce ku yi. Ya ƙara zuwa ya ce ku yi. Da ya ƙara sai ya ce ma, amma ka san duk abin da Allah ya kaddara sai ya faru. To shi yasa wani zaka gani a yi din, ai menene, ai allurorin, ai menene, amma in Allah ya soya da wata 3 ko zaka ganta ya bayyana. Kaga kaddaran Allah dai ya tabbata din. A shari'a abin da aka hana haihuwa ya ci karo da ayan Alƙur'ani, ayoyi ma na Alƙur'ani. Amma din tazaran haihuwa wannan ko a babul fiqh gayi nan sunan shi al'azlu, kuma ga hadisin Bukhari, sannan ga abin da malamai suka ce. Imam Qurtubi mai Jami'ul Ahkam yana da magana mai tsawo a cikin shi, wanda abu ne wanda ya kamata mu rinka komawa a cikin shi. Amma idan an zo mana da shi ga hana haihuwa ne, to wannan bai dace ba, domin manzo Allah ya ce tanakahu wa tanasalu fa inni mufakhirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Ku yi aure dan ku hayayyafa, sai yin alfahari da shi. Amma misali tana haihuwa da wahala da wane ne da wane ne, kaga ba zan sauƙaƙe mata a ɗan yi tazara, in ta haihu wannan a ɗauki wani tsawon lokaci ta lafiya ta wannan ba matsala ba ne. Ko kuma kai ne ka haihu wannan zaƙyar aka haɗa wancan, sannan kuma ga wani ya zo na uku, kana inna lillahi wa inna ilaihi, to kakka bari ai na huɗu. Ina fatan an fahimta, ba ka bari ai na huɗu ba, sai ka ɗauki wannan, bai saba ma musulunci ba. Ina fatan an fahimta. Har cikin inda ta malamai suke da saɓani, shi abortion shine warware ciki ko, shi a larabci sunan shi al-ijhadu. Inda ake saɓani akan shi shine daga lokacin da aka riga aka hura rai a ciki, kenan ciki yayi wata 4, bittifaqin malamai bai halatta a zubar da ciki ba. Amma in yana 1, 2, 3, ba a riga an samar da wannan ba, fatawa iri iri. Bal hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali ya ce in ka ga matan kama in ta ɗauki wannan cikin tana kokewa, can nata duk zai gushe, ya ce ku cire shi don a ban mata can. Ina fatan an bayyana.
Bi ma'ana wannan cikin yana sa matan ta koke, ba wai wahala ba, in ta koke, maimakon kana ganin ita ce tauraruwa, ita ce hasken wata, sai kaga ta dawo hasken cocila. Yace a'a, to anan ka ce a cire. Ina fatan an fahimta, a cire in dai ya kai ma bai kai wata 4 ba. Wannan fatawa ne wanda malamai manyan a'imma ma namu na Jami'atul Azhar, Allah ya ƙara musu yarda, suka tafi akan shi. Da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.